Ce matata, mace mai son mutane, mace mai kirki, mace mai kyautata wa mutane, mace mai son jama'a, mace mai dukiya wacce take fita da hakkin Allah. Aka yi mata kisan wulaƙanci a wannan gadan.
Molsa.
Da a ce zan ga wanda ya aikata wannan abu.
lafiya da Sassafen nan.
Wallahi ina tabbatar miki da cewa ba makawa ni ma sai na kashe shi, sai dai in a kashe da bayan na kashe shi din. Saboda ni mutum ne mai son mai suna, kuma ba zan daina son mai suna ba. Sannan kuma kullum nakan yi addu'ar nasarar wanda yake min addu'ar nasara, ba kuma zan daina ba. Allah sarki Aisha. Gaskiya lokaci yana tafiya. Kin ga 12 ta yi?
Lokaci baya jiran kowa, Wazir. Ga shi a kwana a tashi har gobe za mu shiga kotu. Ba na so ka damu. Ka kwantar da hankalinka. Wannan shari'a a wajena mai sauƙi ne. Na tanadi wargaza duk wata shida da Inspector Sadiq zai zo da ita a gaban kotu.
Ina so ki fahimci wani abu. Na san za ki iya. I have full confidence in you. Wannan case ɗin nawa, ina son san da ke cewa ina hannun Allah, ina hannunki. Ina so ya kasance ina da 'yancin kaina, ina yawo yadda kowa yake. Da ƙarshe, ina son ƙara sanar da ke cewa ba ni kashe matata ba.
Kar ka damu. Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barista Hamza, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina fatan kin san dalilin da yasa na baki wannan kati. Ina ganin wannan kes ɗin da muka tunkara ba mu da nasara a cikinsa. Ya kamata mu yi watsi da shi kar mu ci kunya daga ƙarshe.
Me dalili?
Dalilina shine wannan kati da na baki ana ta turowa ana ta kawo. A taƙaice yanzu an kawo ya fi guda bakwai. Kuma idan kika duba hannun mutum ɗaya ne yake rubuta "Wazir is innocent." Don haka idan ilimi da hankali za su yi aiki, ya kamata ki san akwai wani abu a ƙarƙashin wannan takarda da ake turowa.
Da gaske ne, Wazir is innocent.
Ba wannan ba ma. Jiya na zo gidan nan da daddare. Na tarar ba kya nan. Na buga wayarki ta ƙi shiga. A taƙaice dai na raba dare a gidan nan baki dawo ba. Sai na yi zaton kina gidan Wazir. Da na je gidan sai na tarar kina gidan. Ko me dalilin haka?
Wannan ba huruminka ba ne.
Ina saurara ki, menene hurumina?
Huruminka shine tunda kana zargin mutum ɗaya ne yake wannan rubutu. A matsayinka na mataimakina, me ya kamata kai? Sai ka je ka binciko wa ke tura wannan saƙon kuma me dalili.
Yanzu kina nufin zan bi gidajen mutane ɗaya bayan ɗaya ne ina kwankwasa musu ƙofa ina roƙon su dan Allah wa ke rubuta wannan takarda mai ɗauke da Wazir ba mai laifi ba ne? Ina son ki san da ilimina da hankalina ni ba shashasha ba ne. Ba zan goyi bayan mutumin da na san ba shi da gaskiya.
Dakata. Barista Hamza. Kai ba mai yanke hukunci ba ne. Ballantana ka yanke hukunci akan cewa Wazir ba shi da gaskiya. Kuma muna nan da kai sai na tabbatar da kotu cewa Wazir mai gaskiya ne. Ba shi ya kashe matarsa ba.
Wani abin da kake faɗa ɗayan cikin biyu ne. Wataƙila Inspector Sadiq ya kira ka ya siye ka, ko kuma kana kishi da Wazir.
Gaskiya ne. Na ga abin naki girma yake gaba gaba yake. Barista Khadija.
Hamza.
Duk wata shaida da za ta kuɓutar da Kabir Sani Sani a cikin kotun nan na tanadar miki ita. Sannan daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki sa'a akan wannan shari'ar da za ki shiga.
Amin summa amin.
Court. A yau muke gabatar da shari'a tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir a kan kisan matarshi wanda har yanzu bai yadda ya sa hannu ba.
Kotu na buƙatar lauyan gwamnati ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa a kan mutumin da yake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Habib Ibrahim. Ni ne lauyan da gwamnati ta turo don in tabbatar da laifin Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir cewa shi ya kashe matarsa. Kuma ya mai girma mai shari'a, dalilai da suka tabbatar da haka kuwa guda biyu ne. Na farko akwai kwaɗayi, sannan kuma akwai yunwa. Dalilin da yasa na ce akwai kwaɗayi shine matarsa ta mallaki maƙudan kuɗi masu yawa. A dalilin haka yake kwaɗayin wannan kuɗi, kuma ita ba ta da magaji. Sannan kuma ba a kawo mata mutuwa kusa saboda mace ce mai ƙarancin shekaru, sannan kuma tana da lafiya. Sannan dalili na biyu da na ce yunwa ko ita ce, yana yunwar kujerar da take kai a kamfanin da shi yake aiki, saboda ita ce ta mallaki mafi girman shiya a cikin wannan kamfani, wanda daga baya ta sayi kamfanin da kuɗinta, ya zamana ita ce juya al'amarin komai a kamfanin. Shi kuma ta ɗauke shi daga wannan matsayi na ƙanƙanin ma'aikaci ta mai da shi chief editor na wannan kamfanin. Ya mai girma mai shari'a, dukkan wani dalili da mutum ɗan adam zai iya kashe mutum, babu abin da ya wuce dukiya. To a wannan dalili na baƙin ciki da hassada da yake yi a wannan dukiyar da take da shi, shi yasa ya kashe ta. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta duba wannan ƙorafi da na kawo, ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi don ya zamanto gargaɗi ga waɗanda suke da shirin yin wannan al'amari, kuma jan kunne da shi wanda ya aikata wannan laifi. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan wanda ake zargi, kotu tana buƙatar ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa a kan wanda yake karewa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija B. Umar. Ni ce lauyan wacce take kare wanda ake zargin da ya kashe matarsa. Kuma a shirye nake da na kare shi akan duk wani zargi da ake masa. In tabbatar da wannan kotu da yardar Allah.
Ya mai girma mai shari'a, shaidata ta farko da zan gabatar a wannan kotu ita ce Shamsiya Ɗanladi. Malama Shamsiya. Zan so ki wa kotu bayanin irin alaƙa da ke tsakaninki da marigayiya Aisha matar Wazir.
Eh, Hajiya Aisha dai aminiya ta ce. Amintakar mu ta riga ta yi ƙarfi tsakanina ni da ita. A dalilin haka ne ba ta ɓoye min duk wani sirrin da take da shi. Farin ciki ne ko baƙin ciki.
A watanni 2 da suka wuce kafin rasuwar Aisha, shin ta faɗa miki irin dangantaka da ke tsakanin auratayyarsu ita da mijinta Wazir?